أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين سيد الخلق أجمعين محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa mu'minai maza da mata, wannan shine ci gaban bahasin mu dangane da Imam al-Mahdi, wanda muka yi wa laƙabi da aƙidar Mahadawiya tsakanin Shi'a da Ahlus Sunna. Wannan shine kashi na 20, kuma zai bayyana a ranar 11 ga watan Rajab na shekarar hijirar manzon Allah tana 1442, daidai da 23 ga watan Fabrairu na shekara ta 2021 miladiyar Annabi Isa ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam. Mun karanta baya, ko in ce yanzu za mu shiga cikin lubbul mawdu sosai. Na biyu shine mawdu'in gaibar Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu al-Sharif, wanda a zaman baya ne masa muqaddima mai faɗi, kuma har na shiga cikin littafin al-Imam al-Muntazar qira'atun fil ishkaliyat juz'i na 3 Sayyid Abdullah al-Guraifi, inda nake ganin cewa ya yi wa wannan janibi a cikakken bayani da adalci mai yawa lokacin da ya ambaci ishkalolin masu ishkali dangane da haihuwar Imam al-Mahdi da gaibarsa. Ya kawo su har adadi mai yawan gaske, a kimanin mutum shida muka ambata waɗanda suka kawo waɗannan ishkaloli daban-daban dangane da abin da ya shafi haihuwarsa da gaibarsa. Kuma na gaya ma 'yan uwa wayannan guda biyun suna ta'allake da juna, wato samun kyakkyawar fahimta akan gaibarsa ya ta'allaka da fahimtar haihuwarsa. To sannan kuma yarda da haihuwarsa zai haifar da imani da gaibarsa, saboda abin da muka dace ne gaba ɗaya akan cewa shi Imam Ajalallahu ta'ala farajahu Sharif zai bayyana a ƙarshen zamani ne don ya cika ƙasa da adalci bayan ta cika da zalunci. To yau kamar yadda alƙawari ya gabata, zama na 19 zai zama ƙoƙarin amsa a wayannan ishkaloli ne na haihuwarsa da gaibarsa, wanda wayannan ishkaloli guda biyu, an ce ishkali shine ka kawo ka saka alamun tambaya da shakka akan al'amari. Da lokacin da na faɗi ishkali, abin da nake nufi kenan. Wannan ishkaloli guda biyu sun gini ne akan asasai guda biyu manya. Na ɗaya, nuni da cewa nazariya ce ta Shi'a akan al'amarin Mahadi wadda bata mallaki wani isnadi na addini ba. Ma'ana, fahimtar da Shi'a cewa nazariya ta Imam al-Mahdi, to babu wani sanadi da majingina na addini. Unsuri na biyu, cewa na nazariya ta Shi'a bata mallaki nazari ko kuma sanadi da majingina na tarihi ba. To amsa iskali din zai zamanto ne da sigogin nan guda biyu. Za a amsa na farkon, a yi bahasin shi a gani a sunnance da kuma shi'ance da muke amsa iskali. Hakanan kuma unsuri na biyu, unsurin farko wanda tambayar ta gina kai, asasi da tushen farko da tambayar ta gina kai shine cewa nazariyar Shi'a da fahimtar Shi'a akan Imam al-Mahdi, musamman zancen haihuwarsa da gaibarsa, bai gina kan wani sanadi na addini ba. Wannan malamai haka suka gabatar. To shine yake cewa akan wannan Sheikhul Guraifi a shafi na 20 na littafinsa Yana faɗin unsuri na farko, tatashakkalu nazariyya shi'iyya fil Mahdi min juz'ain. Yana faɗin cewa fahimtar Shi'a da nazariyar Shi'a dangane da Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif yana haɗuwa ne akan juzu'o'i guda biyu. Na ɗaya, al-i'tiqad bi wiladatil Mahdi, aqidar haihuwar Mahdi. Kan Shi'a sun yi ittifaki akan wannan, babu saɓani cewa an haife shi. A kuma janibin bahasi na, a wani wuri daga cikin wurare na kawo har sunan mahaifiyarsa da kuma haihuwarsa a Shi'ance, har ma da wasu ahlus sunna. A kuma zaman da ya gabata na kawo ruwayoyi, na ma buɗe zaman da ruwayar da take nuna shibhin Imam al-Mahdi da annabi da wasu annabawan Allah, kamar hadisan da suke nuna Imam al-Mahdi a haihuwarsa da ɓoye haihuwarsa ya yi kama da wasu annabawan Allah, fakuwarsa haka nan ya yi kama da wasu annabawan Allah. Babu laifi idan na tunatar a nan wurin dangane da ɗauko littafi guda, shine Imam al-Mahdi wa Zuhuruhu, wato Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif da bayyanansa, dirasatun ruwaiyatun tatanawalu hayatal Mahdi wa gaibatahu as-sughra wal kubra, wanda Said Jawad Said Hussein al-Husaini ya rubuta. Idan ka je wannan littafi da nake faɗa, a shafi na za ka ga inda ya kawo maka wannan hadisi din, shibhin Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif da wasu annabawan Allah. Wato wannan sannan in kawo nasin hadisin zai zama share fagen zaman yau kenan dangane da tsawon Mahdi da kuma abin da ya shafi a ɓoye haihuwansa ajallahu ta'ala farajahu sharif. Yana faɗi a cikin littafinsa shafi na 117, a bahasin da yawa suna da Fil Mahdi Shibhun anil anbiya'i, wato akwai kamanceceniya a tsakanin Imam Mahdi da wasu annabawa, yanda ya kawo hadisin da na bayyana na ɓoye haihuwansa, tunatarwa kenan. Inna Allah tabaraka wa ta'ala qaddara fil Qa'im alayhi salam shibhan min ba'd al anbiya'i, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa Imam al-Mahdi kamanceceniya da wasu annabawa. Fa innahu ta'ala qaddara maulidahu taqdira maulidi Musa alayhi salam. Allah ya kaddara haihuwarsa irin kaddarar da ya kaddara haihuwar Annabi Musa alayhi salam, wa ja'alahu khaifan, wanda ya sanya shi a cikin halin tsoro haihuwar nasa. Wa qaddara gaibatahu taqdira gaibata Isa, sannan ya kaddara wa gaibarsa da fakosa irin kaddarar gaibar Annabi Isa ala nabina wa alihi wa salam. Wa qala fihi ma qala fihi, ya kuma faɗa dangane da Imam al-Mahdi irin abin da ya faɗa dangane da Imam Musa, Annabi Isa alayhi salam. Wa qaddara ibta'ahu taqdira ibta'i Nuhin alayhi salam, ya kuma kaddara jinkirin bayyanansa da jinkirin bayyanan Annabi Nuhu alayhi salam. Lamma tanzalat al-uqubatu ala qaumihi, lokacin da ya nemi saukar uquba akan mutanensa, min as-sama'i, daga sama. Wa ja'ala sunnatahu min sunnati Yusuf, sannan Allah ya sanya sunnarsa irin sunnar Yusufa, wato ta'ada irin ta'adar Yusuf, ya gudanar da sunnar Yusuf akan Imam al-Mahdi. Ai sharhin mai ruwa yake cewa as-satr, ma'ana suturta shi, wa ja'ala bainahu wa bainal khalqi hijaban yarawnahu wa la ya'rifunahu, ya sanya tsakanin shi da mutane wani hijabi wanda suna ganin shi amma ba san shi ba. Wa yadullu ala zalika al-ahadith al-warida fil bab. To akwai hadisai da suke nuni akan haka, irin hadisin Abi Basir Da yake cewa sami'tu Aba Ja'far yaqulu inna fi sahibi hadha al-amr. To na kawo wannan hadisi. Wato dangane da Imam al-Mahdi akwai sunanun min arba'ati anbiya'i. Wato akwai wasu sunnoni daga annabawa guda huɗu: sunnatu Musa, wa sunnatun min Isa, wa sunnatun min Yusufa, wa sunnatun min Muhammadin salawatullahi alaihim ajma'in. Sannan aka tambaye shi ko ne kuma ya bayyana sunnar sana, yi bayani ga wanda yake so sai ya koma can. Sannan akwai abin da aka ruwaito daga Yazid al-Kanasi, wanda ya ruwaito daga Aba Ja'far alayhi salam, Imam al-Baqir alayhi salam, yana cewa anna sahib hadha al-amr fi shibh min Yusuf ibn amatin sauda yaslahu Allah azza wa jalla lahu amrahu fi laylatin wahida. To a nan wurin suka yi sharhin da yuridu bi shibh min Yusuf al-ghaiba, yana nufin kamanceceniya da Annabi Yusufa, yana nufin dogon gaiba. Akwai dogon hadisi wanda ba zan karanta shi yanzu ba, amma zan karanta shi a wani lokaci. Shine ruwayar Imam Sadiq alayhi salam, wanda take da isnadi da Ahmadu bin Ali, wanda ake kiransu da hadisin Sudair Sairafi, wanda shi da Abu Basir da Aban bin Taghlib da Mufaddal bin Umar suka shiga wurin Imam Sadiq, wanda yake ruwaya ne mai nisan gaske. Amma dai ya nuna inda Qa'im yake da Imam al-Mahdi yake da kamanceceniya da Annabi Musa wurin haihuwa, sannan kuma da kamanceceniya da Annabi Nuhu a wurin gaiba, da kuma yadda Allah subhanahu wata'ala ya sanya hatta Halluru, wanda ba annabi ba ne, wanda babu mafuskantar tsawaita rayuwarsa da ɓoye lamarinsa illa yin dilala zuwa ga Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Yana cewa fa inna Allah tabaraka wa ta'ala ma tawwala umrahu li nubuwwatin qaddara lahu. Allah bai tsawaita ran Halluru don wata annabta da ya kaddara masa ba, wala li kitabin yanzilahu alaihi, ba don wani littafi da zai saukar masa ba, wala li shari'atin yansakhu biha shari'atan man kana qablahu min al-anbiya, ba kuma don wata shari'a wadda zai goge ta, zai goge da ita, zai goge wata shari'a da na daga annabawan Allah da suka gabace shi ba, wala li imamatin yalzumuhu ibadahu liqtida biha, ba kuma don wani imamanci Allah ya ɓoye shi wanda zai lizumta bayi sai koyi da wannan imamancin ba, wala li da'atin yafruduha lahu, ba don wata da'a wanda Allah subhanahu wataala zai farlanta ta gare shi ba. Bal inna Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ta'ala lamma kana fi sabiq ilmihi, lokacin da al'amari ya zamanto a magabacin ilimin Allah ya sani an ya kadara min umril qa'im, ya san cewa zai tsawaita shekarun Qa'im Imam al-Mahdi fi ayyam gaibatihi, a ranakun gaibarsa da boyuwarsa, ma ya kaduru da abin da zai kaddara, wa alima ma yakunu min inkari ibadihi bi miqdar zalika al-umr fi tul. To kuma ya san irin abin da zai biyo baya na inkarin bayan shi Allah ta'ala din da miqdarin tsawon ransa akan haka na Imam al-Mahdi. To akan haka tawwala Allahu, tawwala umra al-abda as-salih, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawaita ran wannan bawa salihi fi gair sababin yujibu zalika, ba dan wani sababi da ke tilasta haka ba, illa li illatil istidlal bihi ala umr al-qa'im alayhi salam, sai manufa guda ɗaya ita ce ya zama abin kafa hujja ga tsawon ran Qa'im alayhi salam, wa yaqta bi zalika hujjatal mu'anidina, dan kuma ya yanke hujjan masu jayayya, li Allah ya kuna linnasu ala Allahi hujja, dan kar ya zamanto mutane suna da hujja akan Allah subhanahu wataala. To wannan shi ma kaga tsawaita ransa shi ma shibhi ne na wato Halluru da kasancewar shi har yanzu yana nan tun zamanin Annabi Musa ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam. To har yau kuma yana nan. To kuma shi ba annabi ba ne, amma menene hikimar tsawaita ransa dan ya zamanto hujja ga mutane? To daga cikin irin wayannan akwai hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari wanda ya zo dangane da kissar Zulqarnain daga manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi sallama, yake cewa ala wa fikum man huwa ala sunnatihi. Manzon Allah yake cewa a Cikin wannan hadisi da Jabir ruwaito, to ku saurara, a cikin ku akwai wanda yake kan sunnar Jabiru bin sunnar kai Zulqarnain. Wa anna Allah azza wa jalla makkana lahu fil ardi, da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya makkana shi a doron ƙasa, wa atahu min kulli shay'in sabab, sannan ya bashi sababi akan kowane abu. Wa balagal mashriq wal maghrib, ya kuma isar da shi zuwa mafitar rana da mafaɗarta. Wa anna Allah sayajri sunanahu ko kuma sunnatahu fil qiyam, Allah zai gudanar da sunnarsa. Wato shi wancan shine yanda Allah ya yi da kamar yanda aka kawo cikin Alqur'ani da Zulqarnaini. To sai ya ce Allah zai gudanar da sunnarsa fil qa'im min waldi, daga cikin alqa'im na ƴaƴana wannan wanda manzon Allah ya faɗa cewa zai cika ƙasa da adalci bayan ta cika da zalunci. Irin wannan hadisi za a iya samun sa cikin Ikmaluddin na Ibn Babu Al-Qummi. Za a iya samun wannan hadisi a babi na 33, shafi na 350, hadisi na 46. To a haka nan Abu Basir ya rawaito daga Abu Abdullah alayhi salam cewa sahibu hazal amr yana da sunnan wasu annabawa, to sunnan Musa bin Imran ta fuskar haihuwa na sharhi, sunnar Isa alayhi salam ta fuskar tsawaitar rai, kuma na faɗa akwai ma magana a tsumman haihuwa, da kuma a sunnar Yusufa na dogon gaiba. To sannan ya shiga yin sharhin ɗaya bayan ɗaya akan kowanne din. To wannan shine abin da zai zama mabudi na wannan magana din. To wato haihuwar Imam al-Mahdi ajalla ta'ala farajahu sharif a wurin yan shi'a musallami ne, kuma kasancewan haihuwar na juna da mu'jiza, to ba bakon abu ba ne, musamman da samuwar irin waɗannan ruwayoyin, saboda Allah subhanahu wata'ala hujjarsa tana tabbatuwa kafaffiya samammiya a kowane zamani. Allah subhanahu wataala yana da hujja kamar yadda tanajin imama da imamanci yake tabbace da dalilai na hankali da kuma dalilai na naƙali wanda ya fito a cikin Alƙur'ani da kuma ingantacciyar sunna daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da tsarkakan Ahlul Bait alaihi wassalam. Kuma ana bahasin irin wayannan dalilan a mahallinsu, mabnan imama. To don haka nan shakka akan haihuwar Imam al-Mahdi a wajen yan shi'a yake an samu wasu waɗanda suke shakka kamar yadda muka da misali. To wannan shi kuma ka'idarsa zai haifar da shakka kan itiqadi da gaibarsa. Wala Allah ƙoƙarin aqidantuwa da jayayya da aqidar gaibar Imam al-Mahdi yana ɗaya daga cikin abin da yake tilasta ma wasu su jayayya da haihuwarsa. Abin da nake son kadai in faɗa nan shine cewa da haihuwar Imam al-Mahdi da aqidar haihuwarsa da aqidar fakuwansa abubuwa guda biyu ne wanda ba za ka iya raba su ba, saboda ɗaya na jagoranci zuwa ga ɗaya ne, ɗaya kuma na zama natijan ɗaya, kuma ɗaya na lazumta ɗaya. Idan ka yadda da haihuwarsa, dole ka yadda da gaibarsa. In kai ba zai yiwu ka yadda da gaibarsa ba ka yadda da haihuwarsa ba. In kai inkarin haihuwarsa, to tilas ko kai inkarin gaibarsa, saboda baya nan kenan a gurin ka. To kuma idan ka ki yadda da gaibarsa, to haihuwarsa za ta zama ba ta da amfani a gurin ka, ba ta da ma'ana gaba ɗaya kenan. To da haka Sheikhul Guraifi a unsurin nan na ɗaya lokacin da zai ba da amsa yana cewa juzu'o'i biyu ne yan shi'a suka yi imani da shi dangane da Imam al-Mahdi. Fikirar Imam al-Mahdi da nazariyar shi'a kan Imam al-Mahdi ya hawa ne akan sassa guda biyu manya. Sashi na ɗaya, yadda da haihuwar Mahdi alayhi salam. Sashi na biyu, yadda da gaibarsa. Yake cewa wannan nazariyatu fi juz'aiha, wannan nazariya da tunani a ɓangarorin ta guda biyu, a ce la tamliku sanadan, haka fa iskalin ke cewa ba ta mallaki sanadi ba diniyan min alkitabi wa sunna, a addinance daga Alqur'ani da sunna. Wa huma masdarani, waɗanda su ne masdarori guda biyu, allazani yu'tiyani alqima diniya, wa inda Alqur'ani da sunna su ne masdarori na farko wanda kuma suke ba ma addini kima li ayyi fikra, ga kowane irin tunani na addini ne. Wa ma damat fikratul Mahdi hasbar ru'ya shi'iyya, idan har fikira ta Imam al-Mahdi A ganin yan Shi'a, lam tatawaffar ala ma yad'amuha min hazain al-masdarain, ya zamanto babu wani abun da ke ƙarfafa wannan tunani din. Wato wannan yana son ya tantance, ya warware iskalin, sannan ya ɗauke ya bashi amsa. Matukar fikirar yan Shi'a dangane da Imam Mahdi ba a samu wayannan sinadarorin guda biyu na Alkur'ani da Sunna sun ƙarfafa, ba su samu asali daga wayannan masdarori guda biyu, fala yasihhu itibaruha, da haka ba inganta itibarinsu, ba za a iya ɗaukan wahidatun min manzumatul fikr ad-dini al-islam, ba za a iya ɗaukan wannan tunani da nazariya a cikin tsaikon musulunci ba. To shine bayan nan kuma suka so suka ce kuma mas'alar Imam Mahdi mas'ala ce ta gaiba. An-nazariyya shi'iyya la tamliku sanadan, ita ma haka nan suke faɗa, mas'alatul gaiba wal intizar laysa nazariyya shi'iyya. To bahasin shi da yake ba da amsa wannan unsuri na farko, mas'alar gaiba ba nazariyar ta shi'an Shi'a ba ne ba, shine bahasin farko da zai. Mas'ala ta biyu mas'ala ce da take da sanadi na addini. Wannan abubuwan biyu zai tabbatar a wannan zaman. Zan ɗauki guda ɗaya da zaman da zai zo la Allah, shine cewa mas'alar gaibar Imam Mahdi ba ta ta'allaka da nazariyar yan Shi'a kawai ba, hatta haihuwar Imam Mahdi din. La najid mubarriran mawdu'iyyan li hadha al-israr ala i'ta'i al-mas'alati. Ba mu sami, ba ma ganin akwai wani mubarrari, akwai wani makubuta, in dai za a yi bahasi na Allah da Annabi ne. To irin wannan cijiya da tarjiya akan baiwa mas'alar Imam Mahdi da mas'alar gaibar Imam Mahdi, fakuwar Imam Mahdi, a ce wai a bashi siga ta mazhaba, wata mazhaba muayyana, wa itibaraha nazariya shi'iyya, da ɗaukan wannan nazariya da wannan fahimta matsayin fahimta ce da ra'ayi ne na shi'anci zalla. Fi ma najid, to ya ce bai da wani mabarari, bai da wani makubuta, bai da asasi da tushe. Fi ma najid itirafatin sariha, a lokacin da muke samun ikirarori bayyanannu karara, sadiratan, haka ne ko, wanda suka fito an ulama kibarin min al-musulmi, daga manyan malaman musulmai, la yantamuna ila al-mazhab shi, wa'anda ba yan Shi'a ba ne, amma muka same su wannan ikirarorin nasu tu'akkidu hadhihi al-haqiqa, suna tabbatar da wannan haƙiƙa na Imam al-Mahdi da haihuwansa, wanda zai tilasta gaibarsa kamar yadda muke faɗa, kama hiyal maqula shi'iyya tamaman, suna faɗa irin yadda yan Shi'a ke faɗa tamaman. Wala najra an nafham ko kuma an nattahima hadha al-adad al-kabir, wato ba wanda zai mallaki jur'a, abin da yake son ya faɗa kenan, ba za mu iya mallakan wani jur'a da ƙarfin hali mu tuhumci wannan adadin mai yawa min al-fuqaha na faqihai, wal muhaddithina, malaman hadisi, wal mufassirina, da mafassaran Qur'ani, wal mu'arrikhina, da masanan tarihi, wal udaba, da masana adabi, wa hum yantamuna ila madahib muta'addida, a daidai lokacin da sun rarrabu zuwa mazhabobi daban-daban ba na Shi'a ba. Ba zai yiwu mu tuhumci wannan adadin mai yawa bi ta'assur la dawa'i bil fardiyya shi'iyya, da tasirantuwa da irin hasashen Shi'awa ba tare da wani sababi ba. Wa kaifa istada'at fardiyya mawhuma, ta yaya za a ce irin wannan tunani na 'yan Shi'a wanda ake tunanin kawai fardiyya ne, hasashe ne wanda ake sawwalata, yaya za ta iya min intaji asar shakkin wal hira, ta iya samar da wani zamani na shakka da rudarwa, hasab ba'd al maqulat, kamar yadda wasu suke faɗa, an ta ta'assal bi hadha al qubq wal quwwa, a ce wato nan fardiyya din wanda ake tunaninta ake ɗaukar shi a hasashen yan Shi'a ne kawai, da kuma iya kafuwa da irin wannan zurfi din da irin wannan ƙarfi din, da tashakkil qana'atan fikri, har ta samar da wani yarda na tunani fi wa'ayi haula ulama al-kibar, a cikin kwakwale da tunanin wayannan malamai manya. Wa idza kanat an-nuzu'u ila himayati al-hawiyya al-huwiyya al-mazhabiyya, idan har fusga ya zuwa kare mazhaba kadai, kad baraza lil aqli shi'i, shine wanda ya bayyana ga hankalin yan Shi'a, Ya haifar musu da intaji hadhihi fardiyya, har su samar da irin wannan hasashe, fardiyatul ghaibati wal intizar, wato hasashen fakuwar imam da bayyanar imam. Fama huwa al-mubarrar li hadha al-iman? To menene sababin wannan imanin? Menene zai kuɓutar da wannan imanin? Allazi tushakkal fil aql sunni, wanda ake ganin shi kuma ya shakkalu ya haɗu a cikin kwakwalwar sunna. Idan yan shi'a su wancan ne aka yi hasashen shi, aka yi tunaninsa, to su kuma wannan yan sunna su kuma menene ya haifar musu da haka? Wa abbarat anhu zalika tilka tasrihat, wanda waɗannan bayanan ƙarara suke nuna, alwadiha, bayyanannu, as-sadira an a'lamil hadis, wanda suke fitowa daga malaman hadisi, wal fiqh, da malaman fiqh, wa tafsir, da malaman tafsir, wal adab, da malaman adabi masana luga, wa tarikh, da malaman tarihi. Idan har yan shi'a kana da wanda zaka tuhume su har ka iya cewa abin da ya haifar da tunanin gaiba a gurin su shine don fusga ta mazhaba da ƙoƙarin kare mazhaba, to su kuma wayannan yan sunnan fa su ma ƙoƙarin kare mazhaban ne. Walau qaddara jadalan, to da ma za a kaddara a yi tanazuli bisa jidali, wato a ce a bisa ka'idar tattaunawa a haƙura ba sassauto ba tare da a yadda a karɓa ba tare da wato ana sanar da cewa sabanin haka shine gaskiya, to da ma za a karɓa anna hadhihi al-mas'ala lam tatawaffar ala dalilin shar'i lafzi, cewa wannan mas'ala din ba ta ma da dalili na shari'a, wa mas'alar gaibar Imam al-Mahdi da kuma bayyanar Imam al-Mahdi, a ce babu wani dalili na shari'a na lafazi Alqur'ani ko a sunna wanda ya zo, wa hiya mutawaffiratun ala kulli dalil, alhali dukkan dalilai ba kawai na shari'a na lafazi ba, ta na gairar lafzi da na hankali ma duka sun tabbata, amma da za mu sassauto mu ce babu. Lakin hadha shakal al-imani, amma wannan nau'in na imani, irin wannan haduwar ta imani fil aqal al-islami shi'i wa sunni, wanda yake kwakwalwar musulunci na shi'a da sunna, hadahu dalilin ala waqiyatil mas'ala, mafi bayyanuwar dalili ne akan cewa wannan matsala din haƙiƙiya ce. Wa ta'silha fil umq al manzumai al fikri al islami, da yanda kenan wannan matsala take kafe a cikin tsakiyar tsarin tunani na musulunci, wato ta samo asali ne daga musulunci, ko da a ce babu wani dalili na lafazi na shari'a, to imanin 'yan shi'a gaba ɗayansu da imanin wannan adadin na malaman sunna ya isa kaɗai ya zama dalili akan cewa lamarin gaibar Imam Mahdi da lamarin matsalar bayyanar Imam Mahdi to matsala ce wadda take da samuwa da zurfi a cikin tsarin musulunci. Wa fi hadha siyaq, amma a wannan tsarin, a bisa wannan zubin, nada'u bayna yaday al-qari', za mu sanya hannun mai karatu qa'imatan bi asma'i adadin min al-ulama al-kibar min gairi shi'a. Za mu sanya ƙa'ima, za mu jero sunaye na sunayen wasu adadi na manyan malamai waɗanda ba 'yan shi'a ba, wa ma sadara anhum min tasrihatin, da abin da ya bayyana daga gare su na bayanai ƙarara, wadihatin tu'akkidu haqiqatal ghaiba wal intizar, wanda ke bayyana haƙiƙanin gaiba da jiran Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Ya kawo wajen mutum 38, kuma za mu yi haƙuri mu jera su ɗaya bayan ɗaya, saboda yanzu muna bincike ne akan zancen Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Wa yati insha Allah fil muthbitat al-tarikhiyya, insha Allah wannan zai zo a cikin abubuwan da tarihi ya tabbatar, al-masbat al-khamis, a cikin masbati na biyar, to bayani zai zo rasdin, wato bibiya li adadin kabir min i'tirafat ulama ahlus sunna, wato ga itirafofi da ikirarorin malaman ahlus sunna dangane da wulada na Imam al-Mahdi, wanda wala Allah ba za mu shiga wannan ba, amma ina cewa yanzu zai kawo wannan ka'ima din na mutum kusan 38, shine ya buɗe a shafi na 24 na wannan littafi al-Imam al-Muntazar Qira'atun fil Ishkaliyat na Sayyid Abdullahi Al-Ghuraifi, a shafi na 24 na ce ga inda yake cewa qa'imatun bi asma'i adadin min al-ulama al-kibar min ghairi shi'a, jerin sunayen Manyan malamai wayanda ba 'yan Shi'a ba, wa ma sadara anhum min tasrihatin wadihatin, da abin da ya bayyana daga gare su, ya fito daga gare su na ikirari bayyananniya, tu'akkidu haqiqatul ghaib wal intizar, wanda ke bayyana haƙiƙanin gaiba da intizar. Mutum na farko da ya kawo shine Sahal bin Abdullah al-Bukhari a shafi na 341. Sahalu dan Abdullah al-Bukhari, ba Bukhari mai sahihu ba, Muhammad bin Ismail wancan ake kiran shi, ba shi ba wannan. Sahal bin Abdullah al-Bukhari. Bukhara din sunan gari ne, saboda haka na akwai mutane da malamai ɗan wannan wanda suka intima'i zuwa wannan gari din. Fi kitabi, a cikin littafin shi Sirru al-Silsilatul Alawiyya, a cikin wannan littafi din kala ga abin da yake cewa: wa wulida Aliyun Naqi ibn Muhammad Taqi Ja'far. Aliyun Naqi dan Muhammad Taqi, wato Ali al-Askari dan Muhammad Taqi, ya haifi wani? Ya haifi Ja'fara, ya haifi da wanda ake kiran shi da Ja'far, wato kiran Imam al-Hadi ya haifi, afwan, Imam al-Askari al-Naqi, wanda ɗa ne ga Muhammadu Taqi, ɗa ne ga Muhammadu Jawad, ya haifi ɗa da ake kiran shi Ja'far. Ja'far ɗin nan shi kuma ɗan uwa ne ga wane? Ga Imam al-Askari. Ɗan uwa ne ga Imam al-Askari, wa kenan ɗan Imam al-Hadi. Wa huwa allazi tusammihu al-imamiyya Ja'far al-Kadhdhab, shine wanda yan imamiyya suke kira da Ja'far al-Kadhdhab, Ja'far makaryaci. Sirrun, wani sirri yasa suke kiran shi akan haka? Wa inna ma tusammihi al-imamiyyatu bidhalika, yan imamiyya suna kiran shi da cewa kazzabi, makaryaci ne, liddi'aihi mirath akhi al-Hasan, saboda yanda ya da'awar gadan dan uwansa al-Hasan alayhi salam, Hasan al-Askari, duna ibnahu al-Qa'im al-Hujja alayhi salam, sabanin dan cikin sa al-Hujja alayhi salam, la ta'anun fi nasbihi, ba bisa sukan nasabarsa ba. Wannan yana ishara tunda bai zo da abin da yake suka ba. To shi Abu Nasar al-Bukhari a cikin Sirru Silsila al-Alawiyya, shafi na 61 zuwa 62, bugu na farko na shekara ta 1407, a shekara ta miladiya ta 1987, a Daru Qabis Litiba wa Nashar. To rashin inkarinsa da tsananta magana ya nuna sassaucinsa da karbuwan ko da janibobi ne na wannan ra'ayi din. To mutum na ɗaya kenan wanda Sayyid Abdullahi Al-Guraifi ya kawo. Mutum na biyu wanda Sayyid Abdullahi Al-Guraifi ya kawo shine Muhammad bin Ahmad bin Abil Fawaris Abul Fatah al-Baghdadi, wanda ya wafati a shekara ta 413 bayan hijira. A cikin arba'iniyarsa, hadisi mai lamba na 4, kaman yadda ya zo a cikin littafin Ilzamun Nasibi, mujalladi na 1, shafi na 326 zuwa 327, in ji Sayyid Abdullahi Al-Guraifi, haisu zakar hadisan ɗawila lil Imam Rida, inda ya ambaci hadisi dogo daga Imam Rida, mansuban ila arba'in Ibn Abil Fawaris, wanda ake dangana shi zuwa ga arba'iniyar Ibn Abil Fawaris, ja fi akhirih, ya ƙarshen shi ga abin da ya zo: wa man ahabba an yalqa Allah azza wa jalla wa qad kamula imanu wa hasuna islamu, duk wanda yake son ya haɗu da Allah maɗaukaki alhali imaninsa ya kammala, sannan kuma musuluncinsa ya kyautata, falyatawalla ibnahu, to ya miƙa wula'arsa ga ɗansa, yani Hassan al-Askari, yana nufin Hassan al-Askari, ɗan Hassan al-Askari shine wane? Sahibar zamani al-Mahdi ajallahu ta'ala farjaf sharif, wato sahibul zaman Imam al-Mahdi. Wannan shine abin da aka kawo, kuma an faɗi inda aka kawo da littafin da ya nakalto. Sai da Abdullahi Guraifi yana da tadqiqi wurin nakalinsa, wato yana kiyayewa sosai wurin nakalinsa. Sai mutum na uku, Abubakar Ahmad Al-Husain Al-Baihaqi, wanda ake kira da Imam Al-Baihaqi, mai Sunan Al-Baihaqi.
To shi ya rasu a shekara ta 488, shine mafi ingancin ruwaya. A cikin littafinsa Shu'abul Iman ya nakalto qaul Shi'a bi wiladatul Imam al-Mahdi wa ghaibatahu, faɗin yan Shi'a da haihuwan Imam al-Mahdi da gaibar Imam al-Mahdi a jallau ta'ala farshi, wa annahu hayyun mukhtaffin an a'yunin nas, da cewa Imam Mahdi a raye yake kuma ya boyu daga idanun mutane, muntazarun khuruju, wanda ake jiran fitowansa, wa sai zahar wa yamla'ul arda qisdan wa adla, zai kuma fito ya cika ƙasa da adalci, kama mulat zulman wa jawra, kama inda ta cika da zalunci. Walam tana fi dole umrihi, kuma babu abin da nakalin dizancin shi ne kenan, babu abin da yake hana tsawaitar rayuwarsa, yake sanya shi ya zama abu ne ba mai yiwa ba, wamtidadi ayyami, da fadadar kwanakinsa, ka Isa, kamar Isa ibn Maryam dan Maryama, wal Khidr, da Halluru alaihi assalam. To sannan sai ya ambaci dacewa wasu malaman ahlul kashfi liqawli Shi'a, thumma zakara muwafiqata jama'atin min ahlil kashfi liqawli Shi'a, sai ya ambaci dacewar wasu jama'a daga malaman kashafi da irin wannan zancen na Shi'a, wato malaman wasu mazhaba ne mabuta kashafi, masu mukashafa. Sufaye sun san abin da ake nufi da mukashafa, duk mai zancen addini ma ya sani dacewar su da zancen Shi'a. Wa yazharu min kalam al-Bayhaqi al-mayl ila hadha al-qawl. Shi'a sai da Abdullahi al-Ghuraifi yayi ta'liqi da cewa yana bayyana daga zancen Bayhaqi karkata zuwa ga wannan ra'ayi, bal fiye ma da karkata ga haka, ikhtiyaruhu, cewa zaɓi wannan zancen, wa illa la ankarahu, ba dan haka ba da inkarin sa. Sheikh Safi Golfagani ya fitar da wannan zance na Bayhaqi a cikin Muntakhabul Asar, mujalladi na 2, shafi na 374 zuwa 375 duk ya ambata. To mutum na huɗu da Said Guraifi ya kawo shi ne Ibn Shihab Muhammad bin Abdullahi bin Ahmad al-Baghdadi, wanda ya rasu a shekara ta 567 bayan hijira, wanda ya ruwaito fi kitabihi Tarihi Mawalid al-A'immati wa Wafayatihim, tarihin haihuwan imamai da wafatinsu. Sunan littafin shi Tarihi Wafayatin A'imma wa Mawalid al-A'imma wa Wafayatihim, bi isnadihi an Rida alayhi salam, da isnadin da ya kare da Imam Rida. Kala Imam Rida ya ce al-khalafu salihu min wild Abi Muhammad al-Hasan bin Ali, yake cewa nagartaccen magaji daga ƴaƴan Abu Muhammad Hassan bin Ali, wato Imam al-Askari kenan, ko sahibu zaman, shine sahibu zaman, wa huwa al-Mahdi, shine Mahdi. Tawarawa bi isnadihi, daga nan ya rawaito daga isnadin sa kuma an Imam Ja'far as-Sadiq, da Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam, annahu qala al-khalafu salihu min wuldi wa huwa al-Mahdi, magaji nagari daga cikin ‘'ya'yana shine wane? Shine Mahdi, ma'ana nan daga jikokina. Ismuhu Muhammad, sunansa Muhammadu, wa kunyatahu Abul Qasim, alkunyarsa Abul Qasim. Ya kharuju fi akhir zaman, zai fito a ƙarshen zamani. Yuqalu li ummihi Suqail, ana kiran mahaifiyarsa da Suqail. Za a samu wannan a cikin dai As-Safi na Muntakhabul Asar, wato Safi Gulfagani, Allah ja kwanansa, a mujalladi na 2, kamar yadda aka faɗa a baya, za a samu irin wannan. To Khawarizmi ma yana da zance irin haka, ana kiran shi Muwaffaq bin Ahmad al-Hanafi, da mazhabar Hanafiya, wanda ya rasu a shekara ta 568. A cikin littafin Maqtalul Imam al-Husayn alayhi salam ya kawo hadisi, aure da hadisan ja'a fihi dhikrul a'imma al-ithna ashar, wato ya kawo hadisin da ya ambaci sunayen imamai guda 12, wa akhiruhum al-Mahdi, na ƙarshen sa shine Mahdi, wa huwa ath-thairu min al-itrati an-nabawiyya, shine wanda zai jagoranci saura ƙarshen zamani daga ɗan gidan manzon Allah. Wal hujjatul wajiba li awliya Allah, kuma hujja ce wadda take wajabtacciya farlantacciya ga waliyan Allah a wuyansu.
Wal muntaqimu min a'da'illah, kuma wanda zai tsaya ya ɗauki fansa daga maƙiya Allah. Haka man Khawarizmi yake faɗa a cikin Maqtalul Husayn, juz'i na 1, fasali na 6, shafi na 95 zuwa 96, Madba Zahara a Najaf al-Ashraf, shekara ta 1948 miladiya. Shi ne mutum na biyar kenan da ya kawo. Mutum na shida shine Yahya ibn Salama al-Khasfaki Bashafi'i, wanda ya rasu a shekara ta 568 bayan hijira, wanda kuma Allama Sibti Ibn al-Jauzi ya kawo zancensa a cikin littafin sa Tazkiratul Khawas, Tazkiratul Khawas al-Umma kenan, shafi na 365. Ibn al-Jauzi ya kawo kasidar wannan bawan Allah Abul Fadl Yahya ibn Salama Shafi'i, wanda a cikin kasidun ga abin da yake faɗi dangane da Ahlul Baiti gaba ɗaya, yana cewa: wasa'ilin an hubbi Ahlul Baiti hal uqirru ilanan bihi am ajhadu. Wanda ke tambaya dangane da hubbu da ƙaunar Ahlul Baiti alaihi salam, to shin ina ikirari ne da bayyana falalansu da ƙaunarsu da fifikonsu, ko ina jayayya? Haihata mamzujin bilahami wa dami hubbuhum wa huwa al-huda war rushdu. Ko kusa, haihata, ai da jini na da tsokata sun cakudu da ƙaunarsu, kuma wannan ƙaunar nasu shine shiriya kuma shine daidaici. Sai kawo sunayensu da faɗinsa: Haidarata wal Hasananu ba'dahu thumma Aliyu wa ibnuhu Muhammadu. Wato Imamu Ali shine Haidara, da Hassan da Hussein shine Hassanani bayansa, sannan sai Ali Zainal Abidin kenan, wa ibnuhu Muhammadu, da ɗansa Muhammadu. Ya ci gaba da cewa a baiti na huɗu kenan: Ja'farun as-Sadiq wa ibnu Ja'farin Musa wa yatluhu Aliyun as-Sayyid. Sai Ja'far as-Sadiq da ɗan Ja'far as-Sadiq din, wane ne? Shine Musa al-Kazim. Sannan bayan shi Aliyun as-Sayyid, Imam Rida alayhi salam. To amma yana so ya fassara maka baiti na biyar da zai zo farkon sa, dangon farko. Yana cewa a baiti na biyar yana son ya fassara Aliyun as-Sayyid a ƙarshen dango na biyu na baiti na huɗu. Yana cewa: a'ana Rida summa ibnuhu Muhammadun thumma Aliyun wa ibnuhu al-Musaddid. Ina nufin Ar-Rida alayhi salam, sannan ɗansa Muhammadu, thumma Aliyu, sannan sai Ali dan wane? Dan Muhammadu, shine Ali al-Hadi, wa ibnuhu al-Musaddad, da ɗansa wanda aka yi tasdidin sa. Wane ne ɗansa da aka yi tasdidi? A farkon baiti na shida zai yi, a dangon farko na baiti na shida zai yi sharhin sa: Al-Hasan tali wa yatluhu wa yatlu tulwahu Muhammad bin al-Hasan al-Muftaqadu. Sai wato Hassan din da ya biyo baya, saboda a baya akwai wani Hassan din an ambata, al-Hasanani. To sai ce Hassan din da ya biyo baya wanda ke biye masa shine Muhammadu dan Hassanu wanda aka rasa, wato ma'ana wanda ya gaiba. To sai ya ƙara dango a baiti na 1, 2, 3, 4, 5, 6, na bakwai. A dangon farko sai ya ce: fa innahum a'immati wa sadati. A bango na biyu: wa illa hani ma'asharun wa fannadu. Yake cewa to lalle wayannan su ne imamai na kuma su ne shugabanni na. To ko da al'ummu sun yi dandazo suna suka na, suna sukar ra'ayina. A'immatun akruma bihim a'immatan asma'uhum masduratun tadarrudu. Imamai ne waɗanda nake karramuwa da su a matsayin shugabanni, sunayensu abin rubutawa ne, suna bibiyar juna. Hum hujjajullahi ala ibadihi wa hum ilaihi manhajun wa maqsadun. Su hujjojin Allah ne ga bayinsa, sannan kuma su ya zuwa gare shi manhaji ne, wato tafarki ne kuma manufa ne. Kullun nahar suwamun li rabbihim wa fi dayaji rukka'un wa sujjadu. Yace dukkan rana zaka same su suna azumi don ubangijinsu, a dukkan dare kuma suna ruku'i da sujada. Qaumun ata fi hal ata madihuhum hal shakka fi zalika illa mulhidun. Wasu mutane ne wanda ambatan su ya zo a cikin halata Suratul Halata, yaban su ya zo a cikin suratul Halata, hal ata alal insan hin min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hal shakka fi zalika illa mulhidun? Sai akwai wani mai jayayya da wannan ba mulhidi ba? Ƙarshen baitocin wannan bawan Allah Yahya bin Salamal Hasfaki ash-Shafi'i kenan. Ya zo kuma wanda ya nakalto shine Sibd ibn al-Jawzi Bahannafe a cikin Tazkiratul Khawas, shafi na 327. To idan ka zo babban sufi, masanin Allah, malamin falsafa, wanda ya haɗa mukashafa tare da ilimi da mukashafa, ilimi da aiki suka kai shi zuwa ga mukashafa, shine Muhyiddin Ibn Arabi, shine mutum na takwas na bakwai da Sayyid Guraifi ya kawo. Ibn Arabi Muhyiddin, wanda ya rasu a shekara ta 638, a cikin littafinsa Al-Futuhatul Makkiyya, juz'i na biyu, shafi na 363, babi na 366, yana cewa i'lamu annahu la budda min khuruj al-mahdi, ku sani cewa ba makawa mahdi ya bayyana, jalla ta'ala farajahu sharif, lakin la yakhruju hatta tamtali'u jawran al-ardu jawran wa zulma, sai dai ba zai fito ba, ba zai bayyana ba har sai ƙasa ta cika da zalunci, fa yamla'uha qistan wa adla, don ya cika ta da adalci. Walau lam yakun min ad-dunya illa yawmun wahidun tawwala Allah ta'ala zalika al-yawm, da ba zai rage duniya ba sai kwana ɗaya, da sai Allah ya tsawaita wannan rana din, hatta yali zalika al-khalifa, ta yanda wannan khalifa har sai ya shugabanci. Wa huwa min itrati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana daga itirar manzon Allah, daga tsarkakan ƴaƴan annabi, min wuld Fatima radiyallahu anha, daga ƴaƴan Fatima, jadduhu al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, kakansa shine Imam Hussein dan Ali dan Abi Talib, wa waliduhu al-Hasan al-Askari, mahaifinsa shine Hasan al-Askari, ibn al-Imam Ali an-Naqi, dan Imam Ali an-Naqi, ma'ana dan Imam Ali al-Hadi, ibn Muhammad at-Taqi, dan Muhammad at-Taqi, ma'ana dan Imam al-Jawad, ibn al-Imam Ali ar-Rida, dan Imam ar-Rida, ibn al-Imam Musa al-Kazim, dan Imam Musa al-Kazim, ibn Ja'far as-Sadiq, ibn Muhammad al-Baqir, ibn Imam Zain al-Abidin, ibn al-Imam al-Husayn, ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum. Yuwato ismuhu isma Rasulillah, sunan sa yana daidai da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yubayi'uhu al-muslimuna bayna ar-rukn wal maqam, tsakanin rukunul yamani da maqam Ibrahim musulmai za su yi masa mubaya. To su wane ne suka nasantar da wannan zancen nashi? Dan akwai magana ana, akwai magana anan, wasu sun yi tasarrufi da maganganu a Ibn Arabi a wasu buge-bugen da suka biyo bayan daga baya-baya an ƙoƙarin cire wannan nassan, wasu sun halatta wa kansu haka. Saboda haka malamin Sheikhul Guraifi zai bayanin haka, suwa suka nan santar da cewa Ibn Arabi ya faɗi wannan magana ne, cewa kan nassa ala nisbati hadha al-kalam ila Muhyiddin bin Arabi adadun min al'alami, wani adadi na manyan malamai shi suka tabbatar da nasabta wannan magana ga Muhyiddin Ibn Arabi. Minhum, daga cikin su akwai Abdul Wahhab Sha'rani, wanda ya wafati a shekara ta 973, a cikin littafin sa Al-Yawaqit wal Jawahir fi bayana Qaid al-Akabiri, juz'i na biyu, mabahasi na biya na 65, fi bayana anna jami'a asharat as-sa'ati, wurin bayanin cewa dukkan sharuɗan sa'a, sharuɗan tashin alƙiyama, allati akhbara biha shari'u, wanda min shari'ar ta shari'a ba da labari akai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haqqun, gaskiya ne, la budda an taqa kullaha, cewa babu makawa dukkan su za su bayyana qabla qiyamis sa'ati, kafin lokacin ranar tashin alƙiyama din. To shi Sha'rani ga nassin maganarsa, qala Sha'rani, ga abin da Sha'rani yake faɗa wannan littafi nashi, yana faɗi cewa wa ibaratu Sheikh Muhyiddin fil bab as-sadis wa 60 wa 800 min al-futuhat, ibarar Sheikh Muhyiddin a babi na 60 da na 366 a cikin littafin Futuhat shine cewa wa alamu annahu la bidda min khuruj al-mahdi. Sai jero wannan magana da wazakar kalama Ibn Arabi Kama auradnahu, sai kawo magana Ibn Arabi din can da muka kawo. Shine mutum na ɗaya wato wanda ya tabbatar da nasaban wannan magana zuwa ga Ibn Arabi kuma ya nakalto ta. Daga cikin waɗanda suka nakalto shi akwai Sheikh Muhammad Sabban al-Misri, ba Misri ba Shafi'i, wanda ya wafati a shekara ta 1206 bayan hijira, a cikin littafinsa Is'afur Ragibin fi Siratul Mustafa wa Fada'il Ahli Baitihi Tahirin. Ga abin da Sabban yake faɗa: wa qala Sheikh Muhyiddin fil Futuhat, yace Sheikh Muhyiddin ya faɗa a cikin Futuhat, shi ma sai ya kawo irin wancan magana. Mutum na uku shine Sheikh Hassan al-Adawi al-Hamzawi ba Misri, wanda ya wafati a shekara ta 1303, a cikin littafinsa Masharikul Anwari fi Fawz Ahli al-I'tibari, a fasali na biyu, shi ma ya kawo wancan magana din, wato ya jero zancen ga zancen da yake kawowa. Sheikh al-Adawi yana cewa qala Sheikh al-Qutb al-Gausi Sidi Muhyiddin Ibn Arabi, Sheikhun Qutbi Gausi Muhyiddin Ibn Arabi ya faɗa cikin Futuhat, shi ma sai ya kawo irin wancan magana. To ga mulahazar Sheikh Gudaifi bayan ya nakalto wanda suka nakalto shi, yace a cikin littafin Tarihul Khamis, juz'i na 2, shafi na 200 na 321, Lidiyar al-Bakar al-Maliki, na wannan mutum wanda ya rasu a shekara ta 966, akwai tasarrufi hazfan wa taghyiran, goge wasu abu da sauya wasu, fi ibarati Sheikh Muhyiddin Ibn Arabi, wato ibarori da maganganun Sheikh Muhyiddin Ibn al-Arabi. Rubbama kana zalika intilaqan min dawafi'in mazhabiyya, kila wannan ya zamanto sababin sa shine mazhabanci, dan baka da wani explanation. Duk da haka, fi hadha siyaq, akan haka, ja'at at-tab'at as-sadira da Misr likitab al-Futuhat, sai ga wasu buge-bugen da suka zo a garin Misra na littafin Futuhat, wa hiya khaliyatun min al-ibarati allati tushiru sarahatan ila wuladati al-Imam al-Mahdi. Sai ga shi babu kalmar da ke ishara karara akan haihuwar Imam al-Mahdi wa intisabihi ila al-Imam al-Hasan al-Askari, da danganan sai zuwa Imam al-Hasan al-Askari, kama nasu ala zalika Sha'rani, irin yadda Sha'rani ya nassantar fil yawaqita, cikin yawaqitunsa, wa Ibn Sabban ash-Shafi'i, da Ibn Shabban ba Shafi'i, fi Is'afir Ragibin, cikin Is'afir Ragibin, wa Sheikh al-Adawi, da abin da Sheikh al-Adawi wanda muka kawo fi Masharik al-Anwari. To sai gashi an cire shi a cikin bugun da ya zo daga baya cikin Tarihul Khamis na Addiyar al-Bakari ba Maliki. To sai gashi shi an cire wannan. Wa haula ila yantabuna ila mazhab Shi'a, wayannan ba in Shi'a ba ne wanda aka kawo. Li yuqalu annahum marasu dassa wa tahrib, balle ya ce wato duk wayannan malaman da suka kawo su, Sha'arani, su wani ne, wayannan malaman da muka kawo su, Ibn Sabban, Sheikhul Adawi, ba in Shi'a ba ne, balle a ce sun yi shigar da wani abu, sun mummurguda wasu abubuwa ba, balle a zarge su da haka kamar yadda aka saba zargin mu, tamashiyan ma a ru'yatul mazhabiyya indahu, balle ya ce dan ya dace da hangen mazhabancin da suka imani da shi. Walidhalika la najid mubarraran ilmiyan yaɗu litashkiki fi sihhati nisbati ila Sheikh Ibn Arabi. Haka ba za mu samu wani dalili na ilimi wanda yake haifar da shakka akan ingancin nasabta waccan magana zuwa ga Ibn Arabi a cikin futuhatinsa ba. Wa ihtimal al-hazafi, to yiwuwar goge magana don wani kusa ne, wala aqrab, yiwuwar goge magana da na ƙasa magana shine fi kusa, hasba qawaid al-bahth al-ilmi, inda za a bi ka'idar ilimi ne, wa manahij at-tahqiq, in za a bi kuma tafarkin tahqiqi ne, khassatan wa qarsha'at. To musamman kuma idan aka lura da cewa irin wannan zahira na hazafi, na goge maganganu, to sun yaɗu fil asar mutaakhira, a zamanin da suka biyo baya, bi zari'at tanqiyatut turaf, da wai zari'a rabewa da guzuma harbakar sana, bisa rabewa da cewa ana tsaftace so littattafan da suka zo ne. To da sunan taskiyatu turas baɓannan da ba a yi wannan, akwai littattafai da dama da aka yi musu wannan. Har su Sahihul Bukhari da ake bugawa yanzu a wannan zamanin, akwai kwamitoci da aka kafa a wasu ƙasashe Don su sake su ciccire wasu abubuwa. Saboda haka wasu abubuwa da za su ciccire suna taimakon Shi'a, ɗaya daga cikin su. To kaga akwai yiwuwar haka a cikin wannan al'amuran da ya zo, don ba wani dalili da aka ce wancan manya-manyan malaman wanda ba 'yan Shi'a ba ne, kuma babu wani dalili da zai sa su a tuhume su da dasi ko wani abu. Inda ba haka ba, menene to ya zo kuma daga baya aka daina ganin wannan magana da aka yi tasarrufi a cikinta, ba kamar yadda suka nakalto ba, ko ana tuhumar su da cin amana ne? To sai mutum na takwas da Shekul Guraifi ya kawo, wanda shi ma a ganinsa yana ɗaya daga cikin waɗanda malaman Ahlus sunna waɗanda suka tabbatar ko dai haihuwar Mahadi ko gaibar Mahadi ko magana kai tsaye ko da ishara a cikin Risalar Mahadi Muntazar. Shi wannan Sheikh Sa'aduddin Al-Hamawi ya rasa shekara ta 660. To sannan ba ya ciro kai tsaye daga cikin littafinsa ba, ya ce Aljami shi ya fitar da wannan a cikin Mir'atul Asrari. To shi ma ya fitar daga ma'abucin aqaidin Nasafiya wanda ya rubuta wannan littafi din, anna Sa'aduddin Al-Hamawi, cewa mai wancan littafi Risalatul Mahdi Al-Muntazar Sa'aduddin Al-Hamawi qad sarraha, ya fito karara ya yi tasrihi da Imam Al-Mahdi wa annahu sahibul zaman, da cewa shine mabucin zamani, wa annahu akhirul awliya al-ithna ashar, da cewa shine ƙarshen waliyai kuma majimta al'amari na 12. Wannan za a iya samun shi a cikin Muntakhabul Athar na Sheikh As-Safi a mujalladi na 2, shafi na 380 zuwa 381. To sai mutum na tara, Sheikh Kamaluddin Muhammad bin Talha Bashafi'i, wanda ya rasa shekara ta 652 bayan hijira, a cikin littafin Matalibus Su'ul fi Manaqib Alar Rasul, a babi na 12 dangane da Abul Qasim, yana cewa Abul Qasim ɗin nan shine Muhammad bin Hassan al-Khalis bin Ali al-Mutawakkil bin Muhammad al-Qani bin Ali al-Rida bin Musa al-Kazim bin Ja'far as-Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidin bin al-Husayn az-Zaki bin Ali al-Murtada Amir al-Mu'minin ibn Abi Talib al-Mahdi, shine Mahdi al-Hujja al-Khalaf as-Salih, magaji nagari, al-Muntazar, wanda ake jira, alaihi wassalam, aminci Allah tabbata gare su, rahmatullahi wa barakatuh. Yake cewa fa amma mauliduhu, wannan ya faɗe shi Muhammad Talha Shafi cikin Madalibus Su'ul fi Manaqib al Rasul, juz'i na 2, shafi na 152, bugu na 1 na shekarar hijira ta 1420 a Beirut ta Lebanon. To ga kuma zancen shi a wannan wuri dai a cikin wannan littafi nashi a shafi na 152 zuwa 153, ga abin da yake cewa: fa amma mauliduhu fa bi Surra Marra, amma haihuwarsa a garin Surra Marra, fi thalithin wa 20 min Ramadan, a ranar 23 ga watan Ramadan, sana 58 wa 200, a shekara ta 258 lil hijra. Kaga ya bambanta da yanda Shi'a suke fada, shekara ta 255, kuma cikin watan Sha'ban, kuma 15 gare shi. Wa amma nasbuhu aban wa umman, amma danganansa ta uwa da uba, fa abuhu, sai kawo nasaba mai albarka, mahaifinsa ne sai kawo nasaba mai albarka wanda aka ambata, Imam al-Askari dan Imam al-Hadi dan Imam al-Jawad dan Imam al-Rida dan Imam hakan. Wa anna wa ummuhu Umm Walad, mahaifiyarsa ko ita ce Ummu Walad, tusamma Suqail, ana kiranta da Suqail. Wakila, a wani kaulin Hakima, aka ce ita ce Hakima. Wakila gaira zalika, a wani kaulin kuma an faɗi sabanin. Wa amma ismuhu, amma sunansa, fa Muhammadu, shine Muhammadu. Wa kunyatuhu, alkunyarsa Abul Qasim. Wa laqabuhu, laqabinsa Al-Hujja wal Khalaf salih. Wa qila Al-Muntazar, a wani kaulin kuma ana kiran shi Al-Muntazar. Zaka iya samun wannan bayani a wannan shafi da na faɗa. Wa qala, har ila yana cewa: wa amma ma warada a nan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma abin da ya zo dangane da manzo sallallahu alaihi wa alihi, karin mu ne da aka sa shi a parenthesis dan ya nuna shi mai littafin tunda sunna ne ba haka yake faɗa ba. Amma abin da ya zo dangane da manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam fil Mahdi, dangane da Mahdi, min al ahadith sahiha, na daga hadisai ingantattu, fa minha, daga jikin su akwai, wa zakara adadan min al ahadith allati akhrajaha al a'imma, sai fitar da wasu hadisai waɗanda imamai da huffaz da Hafizai suka fitar fi musannafatihim, a cikin talifa-talifansu. Ka koma shafi na 152 na dai wannan littafi nasa, mujalladi na biyu, za ka samu wannan bayani din. Sai mutum na 10, Allama Sibdi ibn al-Jauzi Bahambale, wanda ya wafati a shekara ta 654, a cikin littafin Tazkiratul Khawas yana faɗi a fasalin da ya masa unwani da Zikirul Hujjal Mahdi, yana cewa huwa Muhammad bin al-Hasan bin Ali bin Muhammad bin Ali bin Musa Rida bin Ja'far bin Muhammad bin Ali bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib. Kaga duk jerin da yan Shi'a suke kawo shi ne da yana alaihi salam. Wa kunyatuhu Abu Abdullah, yace alkunyarsa Abu Abdullah. Wa Abul Qasim, ana kiran shi da Abul Qasim. Wa huwa al-khalaf al-hujja sahibu zaman, shine magaji kuma shine hujja kuma sahibu zaman. Al-qa'im al-muntaza, shine qa'im, shine muntaza. Wattali shine attali wanda yake biyo ba. Huwa akhirul a'imma, shine ke zuwa na ƙarshe kuma ƙarshen imamai. Summa aurada ba'd al-ahadith as-sadirati an Rasulillah, sannan sai zo da wasu hadisai da suka zo daga manzon Allah fi sha'anil Imam al-Mahdi, dangane da lamarin Imam al-Mahdi ya jalla ta'ala farajahu sharif. To mutum na 11 wanda kuma shi ma ya kawo zancen wanda Abdullahi Guraifi ya kawo zancensa a matsayin waɗanda yake jerowa don ya tabbatar da cewa ba fikirar 'yan Shi'a ba ne kaɗai, shi ne Alhafiz Abu Abdullahi Muhammad bin Yusuf Alkanji. To ba Shafi'e ne wanda aka kashe a shekara ta 658. A cikin littafinsa Kifayatul Talib da kuma littafi na biyu shi ma ya ƙara yin bayani, shine bayan albayanu fi akhbar sahibi zaman. A cikin littafin Kifayatul Talib yana magana dangane da Imam Hassan al-Askari, ga abin da yake cewa, kamar yadda Abdullahi al-Guraifi ya kawo a shafi na 30 na littafinsa, yana cewa mauliduhu bil Madina, haihuwar shi Imam Hassan al-Askari a Madina ne, fi shahr Rabiul Awwal ala Rabiul Akhir, a watan Rabiul Akhir, min sanati 232 wa 200, a shekara ta 232. Wa qubida yawmul juma'a, an karɓi ransa ranar Juma'a, li thamanin halawna min shahr Rabiul Awwal, a kwana 8 suka rage ko kuma suka gabata a watan Rabiul Awwal, wato ranar 8 ga watan Rabiul Awwal sana 260, a shekara ta 260. Walahu yawma idhin 28 sana, a lokacin yana ɗan shekara 28. Wa dufina fi darihi bi Surra Marra, kuma an binne shi a gidansa da ke garin Surra Marra, fil bait alladhi dufina fihi abuhu, a gidan da aka binne mahaifinsa Imam al-Hadi. Wa khallafa ibnahu huwa al-Imam al-Muntazar salawatullahi alayhi, ya bar ɗansa Imam al-Muntazar, amincin Allah ya tabbata gare shi. Wa nakhtimul kitab wa nadhkuruhu mufradan, muna rufe littafin zamu ambace shi a babi mai cin gashin kansa. To kuma a cikin wannan, a cikin littafi na da yake nan ya kawo, wato ma'ana a cikin albayan fi akhbar sahib, afwan, a cikin Ibn Jawzi ya nakalto shi a cikin littafin Kifayatul Talib. Wa fil bab al-khamis wal 20, dan ka koma babi na 25 fi kitabi, a cikin littafin sa al-bayan fi akhbar sahib zaman, to zaka same shi ta haddasa bi ishabin, ya dogon bayani, ya cika bayani an gaibatul Imam al-Mahdi, dangane da gaibar Imam al-Mahdi da fakuwarsa, wa baqa'ihi hayyan, da kuma kasancewa Imam Mahdi yana nan a raye, ila an yamla al-ardh qisran wa adla, har zuwa lokacin da zai cika ƙasa da adalci, kama mul'at zulman wa jawra, kamar inda ta cika da zalunci. Zaka samu wannan a cikin littafin sa al-bayan fi akhbar sahib zaman, shafi na 147 zuwa na 159, babi na 25, kamar yadda Said Abdullahi Al-Guraifi ya kawo. Sai kuma mutum na 12, Shekul Islam Al-Juwaini Al-Hamawi ne, Shafi'i, shi ma ba Shafi'i ne, Ya yi wafati a shekara ta 732 bayan hijira. A cikin littafinsa Fara'idus Samtin, a babi na 61, a samti na ɗaya na biyu, ya kawo hadisin Imam Rida wanda yake nassantar da imamancin Imam Mahdi bayan babansa Imam Hassan al-Askari da kenan, kuma ya ishara kenan zuwa ga gaibarsa da haihuwar da gaiba duka ya ambace su kenan. Za ka samu wannan a cikin Fara'idus Samtin da mujalladi na biyu, shafi na 337 da 591, kamar yadda Sheikh Abdullahi Al-Guraifi ya kawo. Sai mutum na 13 shine Shamsuddin Muhammad bin Yusuf Az-Zarandi Bahannafe, wanda ke da silsila da Ansar, wanda ya rasa shekara ta 747 ko 748 ko 750 bisa sabanin ruwayoyi bayan hijira duka. A cikin littafinsa Mi'rajul Wusuli ila ma'arifati fadilati alir rasuli, makhtuti ne na rubutun hannu, ba buga shi ba. Kuma Sheikh Said Abdullahi Al-Guraifi ya nakalto wannan littafi daga Mahadi Faqih Aimani a cikin littafin Al-Mahdi Al-Muntazar fi Nahj al-Balaga, a shafi na 22, bayan ya ambaci littafin Mi'rajul Wusul. To sai yake cewa wa indi suratan li makhtutatihi al-mawjudati fil maktabati an-nasiriyya lakahono. Yace ina da hoton zanen da ke nan akwai a library na Nasiriya da ke Lucknow ta ƙasar India. To sai mutum na 14, Shamsuddin Muhammad Zahabi. Shamsuddin Zahabi ya rasu a shekara ta 748, kuma ya rubuta littattafai, an san shi hafizi ne, yana cikin almajiran Ibn Taymiyyah wanda suka ɗan karkata zuwa ga ra'ayin Ibn Taymiyyah, da yana da nakadodinsa akan Ibn Taymiyyah, amma ilimin hadisi ana yawan ambatansa. Wahabiyawa suna son shi sosai, suna yawan ambatan Shamsuddin Zahabi. A cikin littafinsa Tarihu Duwal Islam, ga abin da yake cewa: innal Imam al-Mahdi min aulad al-Hasan al-Askari. Shaykh al-Mahdi yana daga 'ya'yan Hasan al-Askari. Huwa baqin ila an ya'zina Allah bil khuruj. To ina nan a wanze har zuwa lokacin da Allah zai masa izini da fitowa. Fa yamlau al-arda adalan wa qisda, ya cika ƙasa da adalci, kama mula ya zulman wa jawra, kamar yadda ta cika da zalunci. Wannan zance ka iya cewa na ɗaya daga cikin tanakulat nashi, wala Allah ya warware irin wannan maganan a wani guri, amma dai mun ɗauko abin da shi ma ya faɗa a wani guri, ko da na kalto ne amma bai naƙadi ba, da ya naƙadi da kuma malam ya kawo naƙadinsa, wallahu a'lam. Mutum na 15 shine Salahuddin As-Sabdi. Salahuddin As-Sabdi ya rasu a shekara ta 764, suna cikin wanda suka yi ya raddi ma Ibn Taymiyyah sosan gaske. To shi kuma yana da littafi da ake kira Al-Wafi bil Wafayat, a mujalladi na biyu, shafi na 336, yayi magana zancen Imam al-Mahdi. Shi ko wancan Shamsuddin Zahabi za a same shi a Tarihi Ulul Islam, mujalladi na 1, shafi na 122. To shi kuma wannan mujalladi na biyu, shafi na 336 cikin Al-Wafi bil Wafayat. To yana cewa shi ma ya ciro ne daga Kanduzi Bahannafe a cikin Yanabiyul Muwadda, babi na 86, kamar yadda Al'umaidi ya kawo a cikin Difa'un anil Kafi, mujalladi na 1, shafi na 577, ji Abdullahi al-Guraifi. Ga abinda Saudi yake faɗa fi da'ira, a cikin da'irarsa, kamar yadda ya nakalto daga Yanabiyul Muwadda, yana cewa innal Mahdi maw'udun huwa al-imam ath-thani ashar min al-a'imma. Imam al-Mahdi da aka yi alkawarin sa shine imami na 12 daga cikin imamai. Awwaluhum Sayyidina Ali wa akhiruhum al-Mahdi radiyallahu anhum. Farkon su Sayyidina Ali, ƙarshen su kuma Mahdi radiyallahu anhu. Zaka samu wannan a cikin As-Safi. Sheikh Safi ya kawo shi a cikin Muntakhabul Asar, mujalladi na biyu, shafi na 385. To sai Ali ibn Shihab. Na kai mutum 20 sai yanke ale sauran 19, sai kuma 18 sai in kawo su kuma nan gaba. Na kai na mutum 20 sai in haƙura haka. Sai da Ali ibn Shihab Bin Muhammad al-Husayn al-Hamadani. Shi wannan ya rasu a shekara ta 786 bayan hijira, a cikin littafin Mawaddatul Qurba. To ya kawo kismi na musamman dangane da Imam al-Mahdi a cikin babi na 56 cikin Yanabi'ul Mawadda al-Qanduzi. Sai ya zo a cikin littafin na Mawaddatul Qurba, Mawadda ta 10 dangane da adadin imamai da cewa Imam al-Mahdi na cikin su. To shine jero adadin hadisai da suka yi isharar zuwa ga adadin imamai har zuwa ga bayyanar Imam al-Mahdi a ƙarshen zamani. To za a samu wannan a wannan littafi. Mutum na 18, masanin tarihi Muhammad bin Muhammad bin Mahmud al-Bukhari, wanda aka fi sani da Hawaja Farisal Hanafi, ba Hanafi ne, wanda ya rasa shekara ta 822. Yana faɗa a cikin littafin sa Fasalul Khitab, shi ma makhtuti ne ba a buga ba, kamar yadda Mahdi Faqih Aimani ya kawo a cikin littafin sa Al-Mahdi al-Muntazar fi Nahj al-Balaga, shafi na 22, lamba na 48, sai ta aqibi da faɗin sa to wa tujan nuskhatun minhu fi maktabatul majlis. Yace akwai nusaha na wannan littafi nashi a library din majalisa, wa amliku suratan minha, yace na mallaki hotonsa, photocopy. Wala lahu tubi fil Hind, wala Allah an buga ne a Indiya littafin. Qala fi fasl al-khitab, ka abin da yake faɗi a cikin fasl al-khitab: wa Abu Muhammad Hasan al-Askari waladuhu Muhammad, shi ko Abu Muhammad Hasan al-Askari, to shi kuma ɗansa Muhammad alayhi salam, ma'lumun inda khassati khawas ashabi, sananne ne a wurin keɓaɓɓu na kusan sahabbansa, wa thiqati ahlihi, da kuma amintattun mutanen gidansa. Wakala ya ci gaba da cewa: wa manaqibul Mahdi sahibu zaman, darajojin Mahdi sahibu zaman, al-ga'iban al-ayan, wanda ya faku daga idanuwa, al wal mawjudi fi kulli zamanin kathiratun, wanda yake sama kowane zamani, to manaqibinsa na da yawa. Waqad tazaharat al-akhbaru ala zuhurihi, haqiqa hadisai sun ƙarfafa juna akan bayyanansa, wa ishraqi nurihi, da bayyanan haskensa. Yujaddidu shari'atul muhammadiyya, zai jaddada shari'ar Annabi Muhammad, wa yujahidu fillahi haqqa jihadi, zai jihadi saboda Allah, ke jihadi na gaskiya. Wa yutahhiru min adnasi aqtar al-bilad, min al-adnasi aqtar al-bilad, zai tsarkake garuruwa da yankuna daga datti. Zamanuhu zamanul muttaqin, lokacin sa lokacin masu tsoron Allah ne. Wa ashabuhu khalasu min ar-raibi, sahabbansa sun tsira daga kokonto. Wa salimu min al-aibi, sun kuɓuta daga aibobi. Wa akhadhu bi hadihi wa tariqihi, kuma sa su riko, sun yi riko da shiryarsa da hanyarsa. Wa atadaw min al-haqqi ila taqiqi, sun kuma shirye zuwa ga gaskiya wurin haƙƙaƙa lamarinsa. Bihi khutbatul khilafati wal imama, da shi ya karfa imamanci da khalifanci. Wa huwa al-imamu min ladun mata abuhu ila yawmil qiyamah, shine imami tun daga lokacin da babansa ya mutu har zuwa ranar tashin kiyama. Wa Isa ibn Maryam yusalli khalfa, Isa dan Maryam zai salla a bayansa. Wa yusaddiq ala da'awahu, zai kuma gaskata abin da yake kira kai. Wa yaɗu ila millatihi allati huwa alaiha, Annabi Isa zai kira zuwa ga addinin da Imam Mahdi yake kai. Wa nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam sahibul milla, manzon Allah ne ma abucin wannan addini din. To haka anhu zalika, wane ne ruwaito daga gare shi? Annuri fi Kashif al-Astari, cikin Kashif al-Astari. Wa nuqila fil Nawabi al-Mawaddata anhu aidan at-tasrih wal adati, haka na cikin Yanabi al-Mawadda na Kanduzi an nakalto daga gare shi magana karara akan haihuwar Imam al-Mahdi, wa gaibatihi, da gaibar Imam Mahdi, wa ikhtifa'ihi, da fakuwar Imam al-Mahdi. To kaga zaka samu wannan a cikin abinda Sheikh Safi ya rubuta na Muntakhab al-Asar, mujalladi na 2, shafi na 382 da 383. To mutum na 19 shine Shahabuddin Ahmad bin Shamsuddin bin Umar Az-Zawali Al-Hindi Al-Hanafi, shi ma ba Hanafi ne, mutumin Indiya, wanda ya rasa shekara ta 848. Shine ma abocin tafsirin Bahar al-Mawaj wa Siraj al-Wahhaj. Bahar al-Mawaj wa Siraj al-Wahhaj sunan tafsirin sa kenan. To a cikin littafin da ya ambaci wannan abin da za a kawo shine Hidayatus Su'ada fi Manaqib as-Sadat. Ya zo a cikin littafin sa Hidayatus Su'ada din cewa wattasi'u, na tara, yana nufin min waldal Imam al-Hasan bin Ali, na daga yayin Imam Hassan al-Askari alayhi salam. Sai ya ce wattasi'u Imam al-Hujja, Hujjatullahi al-Qa'im, shine hujjar Allah tsayayye, al-Imam al-Mahdi ibnuhu, shine Imam al-Mahdi dan Imam al-Askari kenan, yani dan Imam al-Askari. Wa huwa ghaibun, yana nan a fake, walahu umrun tawilun, yana da rayuwa da shekaru masu yawa, kama bainal mu'minina Isa wa Ilyas, kamar yadda waɗanda suka yi imani da Isa da Ilyas suke. Wa fil kafirin, a tsakanin kafirai kuma kamar yadda Dajjal da Samiri suka yi tsawon rai, to shi ma Imam al-Mahdi haka nan. Za ka samu wannan a cikin Ilzamun Nasibi, mujalladi na 1, shafi na 330. Mutum na 20 na ƙarshe wanda zan ajiye a nan shine Nuruddin Ali bin Muhammad As-Sabbag al-Maliki. Shi ba Maliki ne, sananne ne a cikin wanda ya rasa shekara ta 855. A cikin littafinsa Al-Fusul al-Muhimma fi Ma'rifati Ahwal al-A'imma ya keɓe fasali na 12 don magana kan Imam al-Mahdi, inda ya kawo tarihin haihuwansa da dalilin imamancinsa da wani sashi na labaran Imam al-Mahdi da gaibar Imam al-Mahdi da kuma muddar tsaye da daularsa, tsayuwar daularsa. Hakanan ya ambaci alkunyarsa, nasabarsa da wasu al'amura da suka jimanci haka. Ka duba Alfusulul Muhimma, shafi na 287 zuwa 300, a fasali na 12. Dole an aje a nan. A gaba insha Allah zan ci gaba da jero bayanin Sayyid Abdullahi Al-Guraifi na mazajen wa'anda ba 'yan Shi'a ba, na daga ma'abuta ɓangarorin ilimi daban-daban waɗanda suke da tunani irin na 'yan Shi'a dangane da haihuwar Imam Mahdi da gaibar Imam Mahdi, don kore cewa zallar aƙidar Shi'a ce. Akwai al'ummar musulmi malamai jigajigai waɗanda baka da wani fassara da zaka faɗa dangane da itirafofinsu dangane da haihuwar Mahadi da kuma gaibar Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Allah ubangiji ya mana muwafaka da mu dora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.